Turƙashi, Nana Aisha ta tsunduma cikin faɗan G-Fresh da tsohuwar matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A yau ta fito inda ta tsunduma cikin hatsaniya, ko kuma dai in ce faɗan da yake so ya ɓarke tsakanin G-Fresh Kano State Material da kuma tsohuwar matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, ko kuma mu ce Maryam Yola. Daga bisani Nana Aisha fa ita a yanzu ta faɗa cikin wannan cakwakiya da take so ta ɓarke tsakanin G-Fresh da matarsa, inda har ta kawo dai ita Nana Aisha tana ba Maryam Yola shawara da kada ta sake ta dawo cikin ɗakinta, ko kuma dai kada ta sake ta dawo gidan G-Fresh. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
G-Fresh, tun da nake mutum bai taɓa ci min mutuncin da ka ci min ba. Ya zage ni wai ban da followers. Followers ɗina ba su wuce 70 ba. Shekara na 4 ina fama, ina ta fama, ina ta fama, followers sun ƙi su taru. Shi yana da account ya kai 10. Oh Allah, me laifi na? Allah ka dube ni, me laifi na? Mutane sun ƙi su bi ni. You are a fool. Me mutum yake da followers? Hmm? Me da followers? Kai fa dole ka samu followers saboda TikTok wajen cinka ne da shanka. In baka fito ka zage ka nemi mutanen nan ba, bayan da za ka yi ka ci. A yau a ce kaddara yau an kulle TikTok. Duk inda ka koma fa yanzu nan an kulle TikTok, an kulle wajen cin ka ne fa. Kuma ka ce wai TikTok ya baka a lot of connection. Connection da yawa ya baka, to me achievement naka na son sani? Me achievement naka? Me kai achieving? Ka da mota hawa? Ina motanka da achieving da kai? Ina gidan da ka gina na kanka kake zama, ina yake? Eh? Ka fita, ina so ka fita ka nuna mana cikin compound naka har waje, ka nuna mana inda kake zama, kake cewa ai kai kana nan a Asokoro. Ka nuna mana achievement naka da mutane da followers da kake da shi. Ka ce, ya ce ina kai top 15 da 20 the whole shine me? Ka je ka duba wayanda suke da irin wannan maganganun da zaka ga they are living well. Iyayensu za su zaga sun ma mamansu surprise, surprise, irin ranar birthday sun saya ma iyayensu shegen mota. Da followers da ka sani, me ka yi achieving da shi? Hmm? Me ka achieve? Kalla TV ɗakin ka. 33, 33 inches. Da Allah da annabi ka daina magana, dan Allah dan annabi. 33 inches ba yake amfani da shi. Irin nawa. Kalla, kalla kujerun falonka. Ina gidan da ka gina, ina motan da kake hawa da achievement da kai da followers da yawa da ka tara a TikTok. Ka ce wai kuma kai ƙarya, ka ce wai kai baka taɓa gani na ba sai lokacin da aka ce an kama ni. Shine ma ka taɓa natsuwa ka kalli, amma kuma kai da bakin ka kuma ka sai ka faɗa ka ce tun da nake following naka ban taɓa faɗa alheri a kanka ba. To ya kai ka sani in baka kallo na? Ya kai ka sani in baka kallo na? Ƙaryan ma baka iya ba. Hmm? Me ni da in zauna a live yanda kake zama a live, G-Fresh. Wallahi tallahi na gwammace in rufe TikTok ɗin. Kan da kake zama a live, ko sallan asuba ba ka yi. Duk wanda suke live da G-Fresh, ku faɗa tsakaninku da Allah da yanda za ku kwanta a kabarinku. G-Fresh yana sallan asuba? Dai zo na a live ɗin na har a yi sallan asuba. G-Fresh ba ka je ya tashi zai je masallaci ba. Ai kuwa kai asara. Tunda ibada fa baka ba iya ba, sallan nan ma baka iya ba. Ko aka ce ka fito ka zo ka tsaya ni da kai, ka fito in fito, dukkan mu na baka wannan challenge din. Ka fito in tsaya mu yi sallah, mu yi karatun sallah ni da kai.
A yi sallah, ka tsaya ka ma kanka bidiyo da kyau na sallan da kake nema, amma a mun bidiyo mu yi, sai mu posta. Ni da kai mu ga waye za ma gyara. Ni da kai waye za ma gyara. Duk baka iya ba. Amma za ka tsaya ina akwai wani ranar da muna zaune na bayan na gama sallah, sai muna jiya sallan nan asuba yayi. Muna zaune na kallon shi, ina son kure tunda ma an sha ce baya sallan asuba. Na ce haba haba, ya zai tsaya live har ranar kuwa ina idda da sallah ina kallon shi, waya na gefe nan nan na a kunne ma na ba wayan, na kashe volume nan, ina kallon guy ɗin nan. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ana sallan asuba ba zai tashi yayin da yake nan ba. Wanda suke live da kai, wallahi sai dai suke faɗan gaskiya, amma su ji tsoron Allah da kwanciyar kaba, sun san baka sallan asuba. TikTok ɗin banza, follower me zan yi da followers? Eh, wanda ba zan yi ibada ba in gaida Ubangiji na ba, me na zo yi a duniya? Nema abun duniya wanda zan mutu in bar shi. Waye ka taɓa gan ya mutu an binne shi da abun duniya? Daga ni sai halina, sai sallan nan. In ban yi sallah na gaida Ubangiji, me amfani na ma a duniya ma? Ban da amfani. A duk musulmin da baya sallah, ai ko ba musulmi bane. Tun sallan nan ne ya nuna kai cikakken musulmi. Amma ka zo kana cewa kana for life, kana me wani alfahari ne ma wannan life naka nan? Ai ba alfahari bane. Life da zaka zauna dan musulmi, time ɗin nan da kake iya zama har asuba, babu sallah, babu lazimi, babu komai, kana nan wai kana neman abun duniyan da baka tara ba. Wanda ma ba sa live din, wanda suke TikTok din, mutane ne suke TikTok wanda suka yi achieving fiye da kai, wanda ma ba su kai ka ba. Wallahi ba su kai ka ba. Ba sa wani bata lokacin su a live din da suke yi, suna ta kashe kansu nan akan media nan, amma wallahi sun fi ka achievement sosai. They achieve a lot fiye da kai. Yawan followers ne ko yawan da zai haka suka ce a dube ni fa guda shi ne me kai da shi ba kake ci, da shi kake sha. Ni wallahi talama ban ma taba sanin ma mutane wani ma suke following da an ba san da ya faɗa ba. Allah ya tsine mu, ban sani ba, wallahi ban sani ba. Eh, in wannan following naka, ai tuntuni nake following naka, kuma ba wadun bana so abu, ina son dinga kallon ka ne. Tuntuni ne nake following ka tun da nake TikTok, kuma ba zai hana ni wai saboda ina following na mutum wai yi abu ba daidai ba kan giya mishi ba. Wallahi giya maka zan yi. Wani life wani kana me kai achieve Da TikTok din da connection da ka sani, a lot of connections ka san su, sun baka aiki da shi ne ko sun baka kwangila? Me kai achieving da shi? Ya kamata ce sun baka office, an nema maka aiki. Ba ga shi irin su ba nan TikTok muna ganin su ba, wanda suke yi bloggers ne irin naka, wanda suke yin TikTok, wanda a yau suna da office. Zan iya kira maka sunayen su daɗe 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 da na san wanda an ba su aiki, an ba su appointment, suna aiki. Kai me aka maka? Ko abun hawa baka da ita, za ka fito kana magana live, kana live ka tara mutane, kana wannan cikakken ibada ma baka da ita. Ba tsoron Allah tattare da kan da irin wannan rayuwar naka ne da irin sanin mutanen naka ne da life. Wallahi tallahi ba na so. Inda abin da zai sa ba zan ibada ma Ubangiji na ba, ba na so. Wallahi G-Fresh, ba na so ko kaɗan. Wallahi ba na so. Kai ne layi mutane suka dama wai ka ce wai kai wai shi bai taba gani na ba, ƙarya ne a kai ka san.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nana Aisha ta yi kace-kace da G-Fresh a bainan nasi bayan da take masa magana akan cewar fa shi G-Fresh ya haɗa followers ne da haram, ko kuma dai dama duk wani following, ko kuma dai duk wanda yake following ɗinsa ya riga da ya san me yake yin following, domin kuwa G-Fresh dai yanzu a masana'antar TikTok ba wani faɗakarwa yake ba. Inda daga bisani ta ƙara komawa kan matarsa, ko kuma dai mu ce tsohuwar matarsa, wato Maryam Yola, inda take ba ta shawara da kada ta sake fa ta dawo gidan G-Fresh, domin kuwa fa gidan G-Fresh a yanzu ta riga da ta wuce wannan level ɗin. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,